Da ke fa nake Basira, ko ba kya ji na? To shikenan. Ki tashi ki shirya ki je ki samu Malam Madhani nan na layin kuka, yana so ya ganki. Zai magana da ki.
Ni mai haɗa ni da wani malami.
Idan kika je za ki san ko ma menene ya haɗa ki da shi.
Ba na jin daɗin jikina.
A'a, dole sai kin tashi kin je fa. Umarni na baki ba, ba shawara nake nema da ke ba. Saboda ki tashi ki tafi yanzu, kuma ki tafi da yara ki bar su dan ina gida. Idan kin je kuma kin ga dama ki daga nan ki wuce ta gantalin da kika saba, kin ji ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kin ga yanzu duk ba batun sallama ba. Ki saki jikinki nan, ni da ke mun zama ɗaya. Saboda haka duk wata damuwarki, saboda na fuskanci kina cikin damuwa, to zan cire miki ita. Eh.
Malam, mijina ne ya aiko ni kaman wa'azi.
Ke ce matar Murtala abokin Sunusi?
Ni ce.
Mijinki ya ce yana zargin ki kina bin maza in kin fita unguwa. Shine ya turo ki in ga in ji haka ne din ko yaya abin yake. Abin da nake so da ke, ki shiga ki cire mayafin ki, ki shiga nan ki cire. Saboda akwai abin da nake so in gani.
Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min a nan mana, sai na shiga na cire mayafi na?
A'a yarinya, kwantar da hankalinki, ai shi matsala irin wannan dole sai an ga mutum yadda yake, sannan sai a faɗi matsalarsa, kuma sannan sai a cire min matsalarsa da damuwarsa.
Ban gane ba.
Ni ɗin nan.
A'a. Malam, wai me haka ne?
A'a, ni fa na abin da nake so ki gane, matsalar ki nake so in warkar miki da ita.
Dama irin ku malamai ku kike ɓata sunan wasu malaman ko? To babu ruwana, duk matakin da mijina zai ɗauka sai dai ya ɗauka. Tunda ni dai Allah ya ga zuciyata.
To ko sai ne miki sharrin da ba za ki taɓa manta da shi ba, domin mai mijinki ya riga ya ban wuƙa da nama, ya ce duk abin da ya kamata in duba ki in ga matsalar ki sannan in warkar miki da ita, kuma sai na haɗa ki da baƙaƙen aljanu su lalata rayuwarki. In haɗa ki da jaɓa ki riƙa wari in kin shiga cikin mutane ki ta wari, duk inda kika gifta ko mata ko maza su riƙa jin warin ki. Kaga ɗiɗan ne yarinya, kaga ta ɓata mun, na gama shirya yau zan more rayuwar ranar nan da ita, amma ta tafkan tsiya.
Yara kin dawo da wuri?
Ya ba zan dawo da wuri ba.
Ke? Ni kike wa tsaki? Basira! Basira! Da ke magana fa nake miki, ko ba kya ji ne? Ya kuka yi da shi?
Na je yana faɗa min wasu irin maganganu can nasa.
A'a, nasihar da malami ya yi shine maganganu nasa? Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai? Su ma yanzu ba su tsira hannunki ba? Eh?
Shikenan, ka min duk wulaƙancin da za ka yi min. Ba dai ka ga dan ina son zama da kai shi yasa kake min haka ba. Kai duk abin da za ka yi.
Tabbi can. Lalle wannan yarinya abin nata ya girma. Har malamai? Haka ne.
A'a, tuniyata. Sannu da zuwa. Haba, har na ji raina ya fari yanzu wannan wata gida kuma ta ɓata min rai. Bayar hannu bata san me ake ciki ba.
Ai.
Da yawa ake ciki, mai labari?
Ka ga malam, maganin nan da ka ban na shafa, ni fa da na shafa matsawa yake baya.
A a a a, anya ku kin sa zuma?
A'a, baka ban.
Ayya, to shine matsalar da aka samu. To shiga ciki, akwai zuma da zan baki ki haɗa da shi. Zuma ce baki saba. Ai ita zuma sai da wuta. Shiga ciki, ga ni nan zan zo in baki zuma. Shiga.
Kai, ai ya kamata a ce ina cikin gidan nan ba ita ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Kaga, ni fa na gaji da wannan abin da muke. Wallahi na gaji. Kawai kamata yi mai aure kawai mu huta wallahi.
Kwantar da hankalinki. Tana fita unguwa na ɗauki waya na kira ki. Kuma na ce mata daga unguwar da za ta je ta biya gidan yayata. Da yamma zan fita in je in ɗauke ta. Kin ga muna da enough time da za mu ci.
Ni na gaji gaskiya zan gaya maka kawai. Ni na gaji da irin wannan rayuwar da nake gaba na hanya kawai na wuce.
Shiga kicin ma ki ɗan sama mana abin da za mu ci.
Ba zai yiwu fa abin nan ba zan iya ba fa na gaji kawai da wannan abun kawai wallahi haba.
Ke ba za ki wanke jikinki ba?
Haba. Ya fi miki sauƙi? Ha.
Ba dai Malika bace ta dawo cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ha. Kun yi waya da ita ne?
Ni ba mu waya da ita ba, amma wa ke maka dokin cikin gidanka? Idan Malika ta ganna a gidan nan na mutu ma kawai gaba ɗaya. Me yasa za ka yi min haka?
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ki shiru dan Allah tsaya. Kinga tsaya. Ina kai?
Me yasa ka yi min?
Dan Allah ta tawo. Wai waye ne? Haba. Haba muri, haba muri. Yanzu kai ne kake ta bubbuga ƙofa haka?
To gani na yi na ji ƙarar ruwa a ciki, sannan kuma na ga motarka a waje, na san akwai mutum a ciki.
Amma ba za ka iya kiran layi na ba.
Wallahi na sha'afa ne saboda ina cikin damuwa ne yanzu.
Damuwa kuma?
Eh.
To mu zauna.
In mun tsaya ba zama zami ba, ka je ka shirya lalla za mu je wajen malamin nan naka.
Malam kuma?
Kaga ka shirya kawai ka zo mu je.
To. Ina zuwa.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Har na fara jin aure ya sure min a rai.
Subhanallahi. Ke kuma ya kai ki faɗa irin waɗannan kalaman? Ki kalli gatan da Allah ya miki, irin rufin asirin da kike ciki, amma kuma ki rasa abin da zaki ce sai kin gaji da aure? Mata nawa ne suke neman wannan ni'imar da Allah ya baki? Shine ke kike so ki fita? To idan ma shedan ne yake miki huɗu ba gwara ki farkatun da wuri.
Shikenan kullum babu kwanciyar hankali sai tashin hankali. Ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri kuma ki dage da addu'a. Kin san babu abin da Allah baya yaye maka idan dai har kai addu'a. To wallahi sai ka ga ƙarshen abin. Addu'a kawai zaki sa a gaban ki ki. Amma wani maganan fita? So ke ki tona wa kanki asiri? A'a, wannan magana ma bai yi ba. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Ban taɓa ganin mata irin wannan ba. Matan da ta zo kaga ba fashe ɗanu ne akan ta ba, matan nan garau take kawai, iskanci ne da shakiyanci. Na fuskanci matan nan in ta fito neman maza kawai take fita yi. Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matar taka na ce kai, na ce wani irin wannan in banda ina da zuhudu da tsoron Allah irin namu na malamai, shahararrun malamai irin masu tsoron Allah. Da tuni an labari ya sha bamban.
Allah gafata kai din?
Ni kaina fatattakarta ne.
Kai din ta dinga yawa. In amma matan nan ta tsinka ni. Kana ji?
Kaga dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Nasiha take buƙata.
A'a, ai maganar nasiha bai taso ba, yau ɗin nan sai na yi maganin ta. Shedan din da ke kanta yau sai na sauke shi.
Yawwa.
Zan tabbatar mata da wannan. Bari kuma ka gani.
A'a, kai haba da Allah, da Allah Murtala, da Allah tsaya.
Haba, mace ta dubi shehin malami kamar wannan mai tsoron Allah, ta mai wannan rashin mutunci sannan a ƙyale ta?
Wallahi to ka duba fa, ka duba fa.
Za ku ji zuwan da dawowa.
Murtala, Murtala, da Allah dan tsaya, dan tsaya.
Kyale shi, ije ko sakinta ne ta gane kuranta. Ba ta da mutunci.
Hakan za yi.
Ai ba da ya sake ta.
Kaga. Muri! Muri!
Ai ni ban taba ganin tsinanniyar mace ma irin wannan ba. Ki zo ki ba mu haɗin kai kuma kin zo kina rashin mutunci irin wannan. Wallahi gwara ya sake ta. Gwara ya sake ta.
So nake a cikin ke da shi in san waye wani ƙoƙari.
Momi, na fi ta karatu. Momi, wallahi na fi shi aji.
Ta ya zan sani? To ke yanzu za ki iya faɗa mai aka koya miki?
Kai, ku tashi ku shiga ciki. Ashe mutum ne banza ce ki. Dama abin da nake jira kenan in tabbatar da ɗabi'arki da halayenki.
Me na maka?
Me kika min? Duk abin da kika yi, abin da ya faru tsakaninki da malam ba abin da ban sani ba. Yanzu malami ma ba za ki ƙyale shi ba. Shehin malami irin wannan?
Me yasa ba za ka tsaya ka ji yadda muka yi da shi ba?
Wani bayani zan tsaya in ji? In ƙara wa kaina takaici bayan ya sanar da ni in sake ƙara wa kaina? Mutum yana matsawa kina matsawa, yana matsawa kina na niƙa shi, yana matsawa kina na niƙa shi, abin da ake sake gaya mun kenan da bakin ki ko me? To ya gayan ko me? Saboda haka bana buƙatar wani bayani a gurin ki. Kin ji ko? Dama abin da nake jira in tabbatar da abin da nake zargi a game da ke kuma na tabbatar. Saboda haka magana ta ƙare tsakanina da ke. Na sake ki.
Saki.
Ƙwarai, sakin ma saki uku.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Allah ya isa, ai kanki za ta faɗa.
Wannan Allah ya isa taki kanki ta faɗa. Sai dai ki ce Allah ya isa a kanki tunda da kanki kika jawo kanki matsalar. Kuma da ke faɗin haka ma me ya rage bayan saki ya shiga tsakani? Ki je ki tattara kayan ki tafi kawai. Ba na buƙatar ganin ki.
Rayuwa sirri ce, rai ke ƙaurace mata ba don
Ki tashi ki tafi na ce. Yawwa. Sai ki yadda kike so. An ba ki certificate ki abin da ranki yake so yanzu.
Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce.
Malam, wannan dariya fa.
Ya dole in dariya saboda an nuna min akwai mahaukata a duniya.
Menene ma abin dariya dan na ce na saki mata?
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma ka zo kana cewa baka san kayi ba.
Dala dan tsaya. Ya za ka dinga mana ihu ne, so kake ka tara mana mutane a nan gurin ne?
Ya tara wa kansa dai. Ai shi sa ne dariyar da kowa hankalin kowa zai juya ga halin da muke ciki.
To shikenan na sake ta, sai kai abin da za ka yi.
Ba abin da zan yi, amma ina mai tabbatar maka da kai da kake ziga shi, da kai da kake aikata wannan abin yana ziga ka kamar ana abin nan, Allah ba zai bar ku ba. Domin wannan cin mutuncin aure ne, keta haddin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Wa halatta saki?
A'a tsaya, ba shi mana.
Allah ne halatta amma baya farin ciki da shi.
A ka san sabon abu muka kirkira muka yi.
To, sai ka kafirta mu.
Ban kafirta ku ba.
Eh mana, a'a, me kake ƙoƙarin kai?
Ta kare ai karuwa ta je kara.
Eh.
Da ni ba dai zama ne da ku a nan ba, in Allah ya da ni da ku yau ta kare.
Aha.
Sai me?
Fam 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 in ji yara ta kare.
To sai me? Sai me so nawa ana irin wannan? Ni fa irin wannan abin yana daure min kai.
Eh.
Wai kana zaune tare da mutum sai mutum ya ringa wani ba kai ba shi. To sai me?
In ban da zuciyar musulunci da kake da shi, Murtala. Wallahi wannan ba zai dawo cikin mu ya zauna ba.
Haka ne, ai dama.
Amma tunda Allah ya kaddara maka haka, haka dole muke haƙura mu ƙyale.
Baka ciye da mu, baka shaye da mu, baka tufatar da mu, ba abin da kake kai rabuwa da kai ma ta rabuwa da matsala ne da wahala.
To, eh, eh. Ni dai na faɗa muku cewa a juru zuwa rafi, mun ji tafiyar, a jira dawowar.
To ba ka ce ka tafi mana ko?
Ai tafiya kamar yanzu ne, kamar yanzu ne, amma ina mai tabbat.
Wa ya sani ba ko neman ta kake ka zo kana wani kakkare ka dole gafara tun dole. Wa ba mu sani ba dole.
Ya yi kyau.
Kaga wallahi kana ɓata rai. Ni fa irin wannan masu yawa wani sun rabu da kai sun wani wallahi ba sa daga mun hankali.
Ha ha.
Na me? Baka ciye da ni, baka shayar da ni, baka tufatar da ni, ba abin da kake karata da shi sai tsiya ma an ka kawo ta kusa da ni. Don wannan tsiya ne.
Eh.
Ya mutum yana nema ya abin da ya rayuwarsa ta sake wani ya zo ya hana shi.
Ko kuma fa da kai ya dogara.
Amma kuma wai ka je yana wani abu ya je zai dawo.
Eh. Kaga bari haƙuri, wallahi akwai wata ƙanwar matata.
Allah.
Ka ga yarinyar? Irin ɗanɗananka kuma yarinya mai ladabi da biyayya, wallahi in haɗa ka da ita.
Ba damuwa. Kawai ka kai ni.
Ka huce wannan takaicin. Amma wannan ko Allah zai gane.
Wani ba ruwan shi da mu to sai me?
Watan al'amuran nan sun bani mamaki matuƙa gaya, kuma sun ɓata min rai ƙwarai da gaske. Kuma babban abin da ya sa ma raina ya ɓaci, har nake tunanin zalunci ya yi yawa. An rasa dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan. Kuna zaman lafiya da yarinya, tana biyayya tana komai, hajiya, saki uku.
Shi yasa ga Alhaji na dage akan gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari kuma sannan a karɓo yarinya 'yancinta.
Wani irin mataki? Aikin gama ya gama, saki uku fa ya mata. Duk matakin da za mu ɗauka ba zai tasiri ba, za mu mai da ita gidan ne.
Gaskiya yaron nan ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin zai wannan abun ba. Lokacin da yake zuwa wajen yarinyar nan da ka san kamar ya haɗiye ta ringidi ringidi sai ya zo sau bakwai gidan nan in gaya maka. Amma ya zo shine wai zai mata haka, ɗan adam kenan. Abin tsoro.
Idan babu alhakinta ya cutar da ita, Allah zai saka mata. Kuma Allah na roƙe ka, Allah dan isar ka, yadda ya cutar da mu Ubangiji Allah ka cutar da shi.
Amin.
Allah ka saka cin mutuncin da ya mana.
Amin.
Ya cuce ni mutumin nan.
Ga fa mutuniyar yau a gabanka.
Aikin sauna abu ne? Ai ni ina ganin zuwa za a yi kawai a sa rana wannan magana ya kasance an kashe ta.
Wannan kawai shine magana. Yanzu ki ba mu amsa.
Kin ga ba magana farfe fuska ba ne, fitowa za ki yi magana. Ki buɗe baki ki magana.
Ko kunya ta kike ji ni in na tafi sai ki gaya masa.
To shikenan na amince.
A to alhamdulillah. Ya ga tuwo na mai na kenan. Wannan lokacin aboki na cire wannan ustacancin za ka yi ka bar shi a gefe don biki za mu daka. Iya na faɗa a gari kuwa.
Gaskiya babu kyau, haka nan za ku haƙura, kawai dai ku mana addu'a.
A kin ga kake sage mana gwiwa. Yauwa rana ɗaya ce za mu yi bikinmu a amsa kowa, kowa ya ji labari a cikin garin nan.
Na daɗi tawa farasal, kyan kallo san ba haɗi, ta zarce gwal, in kalle ta in yo daɗi, ta cika taifal haƙorin ta farasal. Ina rasa yanayi in ta yi mini dariya.
Baka da tamka a gona ko ka sani, bani da shakka akan san da kake mini, bani in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na jika ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, aurenmu da an ɗaura, miyo zaunawa, ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya. Ke na fi ƙauna cikin matan duniya, ba ni da buri sai miyo aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, bani da buri sai mu yau aure ni da kai.
Ƙawata, wannan abu haka da zafi-zafi, gayan nan kun haɗu da shi ko sati 2 ba a yi cikakku ba, wai ki ce wai maganan aure?
Ƙawata, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, gwara in shiga daga ciki saboda 'yan gulma za su iya zuwa su ɓata.
Gaskiya ne. To amma idan kika yi auren, wannan harkan kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Ke dakata dakata. Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Kuma ke kya tambaye ni ki ce na daina ne, ta ina zan daina?
To amma yanzu kin gaya mai za a yi irin ƙwarya-ƙwaryan casu?
Ba abin da na faɗa masa. Saboda ko mijinki ma bana son ki faɗa mai ya ji. Ni yanzu na nuna mai da cewa ne ma bana son ai fatan ma. Mutumin da yake tunanin ya ɗauki ya auri kamar 'yan limamin Saudiya, ina wani maganan fati. Ai fati imo imo mata za mu je mu rabashe.
Gaskiya an caka mai.
Ai ba wannan.
Caka mai. Bai san dawan gari ba.
Ai gwara ka shiga daga ciki ko ɗaya ne dai ka dire dai kayi ai. Yaushe za ka yi ta wannan yawon?
After money Maradona ɗan wake.
Ku tsaya da wasan nan haka. Me ake koya muku a makaranta?
Yayan da biyu. Ni kuma tabara. Aka yi mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
An ce wai Basira ta zo, in ji Ahmad.
To ka ce ya shigo daga ciki.
Nani ne?
Uncle, Uncle, sanda zuwa.
Yawwa, na gajiya. Ya makaranta?
To ya isa, ya isa, ku sake shi haka. To ku tafi gidan su Amina ku yi wasa, kun ji?
To sai kun dawo. Sanni ina.
Yawa, san da zuwa.
Bismillah.
To ina?
Ba komai ina, haba sai ka ce ba ko. Ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sako na samu aka ce kina nema na. Allah ya sa dai lafiya.
Akan abokinka ne Murtala. Kaga wata 3 kenan da sakin yarinyar nan. Amma babu aike, ya zo ma ya duba yaran nan ma abu ya gagara. Shine nace bari in kira ka in maka magana tunda kai abokinsa ne. Wataƙila ka yi mishi magana ya ji.
Inna, babu wani ɓoye-ɓoye tsakanin mu gaskiya. Daga ranar da Murtala ya saki matarsa, ni ɗina kika gani ni ma ko gaisa ba ma da shi. Na rabu da shi saboda na lura ba mutum ne da yake son gaskiya ba kuma baya son tarbar gaskiya. Wannan abin da ya raba ni da shi kenan.
To kai ma fa kenan. Ka gani? Ba mu da mataimaki sai Allah. Kuma ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yaran nan makarantar da suke zuwa daga Arabiya ma zuwa boko duk an kore su. Shine nace kawai in ma ba zai ji magana ba kawai in je in kai shi ƙara kotu.
Ba sai an zo ana wannan cece kuce ɗin ba. Ki haƙuri. Ba dai magana abin da yara za su ci ba ne? Inna, insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina na ga cewa duk ƙarshen wata zan kawo muku abin da za ku ci.
Sannan makarantar tasu zan je zan biya in Allah da za su koma makaranta. Duk ba sai an zo yana ɓaci akan wannan ba. Ku rabu da shi. Allah ya sa ya gane gaskiya. Akwai ranar da duniya za ta koya masa hankali.
Gaskiya Ahmad, ka ɗaura kanka nauyin da Allah bai ɗaura maka ba. Ka ƙyale mu da shi kawai, hukuma ta kwatan mana hakkin yaran nan a hannunsa.
Na san haƙƙinsa ne akan yi wa yara waɗannan abubuwan. Amma ni ba na son abin da za ki zo ranki ke ma yana ɓaci. Domin Murtala ba mutunci ne da shi ba. Irin wannan damar yake nema ya ci mutuncinku. Ya sani duk hanyar da zai iya ci mutuncin Murtala ya santa. Duk ko nawa ne Murtala zai iya kashewa domin ya ci mutuncinku. Ni kuma ba na so ta kai mu ga haka. Ba na so ki zo kina kuka ranki yana ƙara ɓaci. Ga lokaci yana ƙara ja. Sai daga gwara ku rabu da shi. Wannan abin da zan yi, zan yi shi ne don Allah. Da kuma ban san wa zai mori yaro ba a gaba. Ɗa na kowa ne. Ki ƙyale shi. In dai don wannan ne kike so ki je gurin hukuma a kansa, da Allah ki rabu da shi inna, ba sai ranku ya ɓaci akan wannan ba.
To shi kenan. Allah saka maka da alheri. Shi kuma Allah ya shirye shi ya ganar da shi.
Amin inna, akwai lokacin da zai gane gaskiya. Idan duniya ta yi mashi atishawar tsaki, to lokacin zai gane cewa garin buɗiɗis ba zai ƙosar da shi ba a lokacin da yake jin yunwa. Babu komai inna. Ni zan koma.
To shi kenan.
Eh, insha Allah zan zo gobe zan kawo abin da ya kamata. Ina ga wannan ba yawa.
To kuma to an gode.
Ki riƙe. Insha Allah wannan ina ki kwantar da hankalinki, insha Allah ya zo ƙarshe zan mai da su makaranta.
To an gode.
Eh, yawwa sai an jima.
To an gode. To Allah saka da alheri.
Sai an jima. Yawwa.
Oh.
Abokina ya aka yi? Kana ina ne? Ba ka gida? Ok, to ba dama. To shikenan kawai da yamma sai mu haɗu a majalisa ko? Eh. Dama akan wasu kaya ne da suka zo na so mu magana. Kawai mu haɗu a majalisa da yamma. To ba damuwa.